Kun fahimta? Wuta Allah ya kewaye ta da abin da rai yake so. Rai tana son zina. Rai yana son ɗaukan kayan wani. Rai yana son kawai a bashi ka gane cewa freedom. Ko ba haka ba ne? Humanity da freedom da abin da ya shafi human rights da child abuse, duk waɗannan nau'i ne na abar kowa abin da ya ga dama. Duk ba haka ba ne? Duk ga suna abubuwa kala-kala. Human rights, menene ga suna da suna, ga wannan ƙungiyar ma. A'a, ga ta nan da suna Amnesty. Shi yasa za mu yi amfani da wannan dama muna duk da dai ba hukuncin Allah suka yi ba. Kun san ƙasar ba shari'a musulunci ake ba. To amma dai mun jinjina da abin da aka yi. Wannan mutumin Mubarak Bala wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya ce babu Allah kuma ya zo ya zagi wa? Ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda aka yi ta cece ku ce a ƙasar nan, ga za ku tuna ai Mubarak Bala. To yau an yi shari'arsa bisa yadda lauyoyin da suke kare shi sun gaza iya kare shi daga abin da ake tuhumarsa. Domin ya ƙaryar da suka fara yi wai yana da wa? Yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Amma ina evidence? Babu. Ƙarshe shi da yake Allah ba azzalumin kowa ba ne, shi da kansa ya yadda da laifukan da ake tuhumansa. Ƙarshe kotu sai ta yanke masa hukuncin shekara 24 a gidan yari. To kaga ko ba komai dai an ɗan murza ai, ko ba kashe shi ba dai, amma dai an lalata rayuwarsa. To muna amfani da wannan daman wajen jinjina ma waɗanda suka yi wannan abin. To in ana hukunta mutane, to barna ba za ka taɓa jin motsin shi a doron ƙasa ba. To babban abin da yake damun ƙasanmu shine rashin hukunci. Za ka ji mai laifi, za ka ga mai laifi, amma ba za ka ga hukuncin da za a mai laifin ba. To ya za a yi wani ya ɗau izina ya ce ba zai yi ba? Tunda ba a hukunci, kaga dole a yi. Sai a zo a kama mutum ya yi kisa. Yanzu wannan mutumin da ya je kashe yarinyar nan Hanifa a garin Kano, ba har yanzu ana ta wasa da hankalin mutane ba? Zai sa wanda zai aikata irin wannan laifin ya shakka? Ba zai shakka ba saboda bai ga abin da aka ma wannan ba. Ka duba irin mutanen da suka je gidan suna jaje. Gwamnoni ne, tsofaffin gwamnoni ne, waye waye. Amma duk wannan fa kusan ya tashi a tutar babu, ba wani hukuncin da aka zarta har yanzu. To irin wannan abubuwan sauri ake a zartar da hukunci saboda dan wani gobe kar ya aikata. To amma za ka ga ina da an zo sai a yi ta jan kafa. Ɗan sanda zai kama mai laifi ya zo ya interview da shi cikin bainan jama'a. Mai laifin nan ya ansa laifinsa 100% cewa shi ya aikata, kuma da dalilai da suka tabbatar da haka. Ana zuwa kotu sai a juya abin. Sai ka ji ya ce a kaza kaza, daga ƙarshe ba ku ji ya ce shi ba ma shi ya kashe ta ba, kaza ba ma ai kaza ba ai kaza ba ai kaza ba. So duka wannan abubuwan suna daga cikin wa abin da yake jawo musiba a ƙasa. In an tsarkake ƙasa daga maɓarnata, to sai Allah ya sako da rahamarsa. Kullum ina kawo misali da wancan hadisin na Abu Huraira. Abu Huraira yana zaune yana karantar da mutane a majalisinsa. Sai ce ba zan yi karatu ba yau sai dukkan wanda ya san cewa yana yanke zumunci ya bar majalisin nan. Just ka duba yanke zumunci. Yanke zumunci. Yanke zumunci ya kai kisan rai? Ya kai? Bai kai kisan rai ba. So sai wani mutum ƙwaya ɗaya ya tashi, sai ya tashi ya fita. Da ya tashi ya fita sai ya nufi inda ‘yar uwar mahaifiyarsa take, domin ya yi shekara da shekaru bai kai mata ziyara ba. Sai ya je kawai kwatsam sai ta gan shi ya taho. Tana ganin ta shi, a yau za a yi ruwa da kankara, wane yau kai ne a gidana? To duk yadda aka yi akwai wani abu, sai ce ƙwarai akwai abu kuwa. Sai ta ce mashi me ya faru? Sai ce na je sauraron wa'azi ne a majalisar Abu Huraira, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce duk wanda ya san yana yanke zumunci ya tashi ba wajen nan. Sai na ga ba wanda ya tashi, ni kaɗai ne kawai sai na tashi, dan na san bana zumunci. Shine yau na ce bari in zo in kawo miki ziyara. Sai ta ce na gode, amma ya kamata ka tambaye shi dalilin da ya sa ya ce ka bar wajen. Sai koma sai je samu Abu Huraira sai yake ce masa, lokacin da ka ce duk wanda yake yanke zumunci ya tashi ba wajen nan, kaga ai na tashi. Ya ce ƙwarai. Ya ce dan Allah me yasa ka faɗi wannan magana?
Sai Abu Hurairah ya ce masa, saboda abin da ya sa na faɗa haka shine duk inda mai yanke zumunci yake, rahamar Allah ba ta sauka a wajen. To dan Allah yanke zumunci, in mutum na wajen wanda yake yanke zumunci, Allah ba zai saukar da rahamarsa ba. Ina ga wanda ya kashe rayukan mutane kuma yana rayuwa? Ina rahamar Allah za ta sauko? Ina amincin Allah za ta sauko? Akwai wani gashi nan saban Allah kala kala ba wanda baya yi, kuma an basu suna rayuwa, babu wata hukunci, babu wata doka. Ina rahamar Allah za ta sauko? Kwanan nan fa a Kano akwai wanda aka samu yaro ne ɗan shekara 18 ya kashe kanwa mahaifiyarsa saboda ya saci wayanta. Aka samu wani matashi kuma ya kashe kakarsa. Duk irin wa'innan kes ɗin fa suna da yawa, kuma suna nan ba abin da aka yi aka yi. Ka gaya min ta wani hanya Allah zai sauko da rahamarsa cikin al'ummar da datti. Me na Aisha ta faɗa? Ta ce manzon Allah tana gayawa, tana ce, ya Rasulullah, za a hallaka mu? Sai annabi ya ce na'am, idza kasura al-khabas, za a hallaka ku. Ta ce za a hallaka mu alhali akwai mutanen kirki a cikin mu? Annabi ya ce za a yi hallaka ku ko da mutanen kirki a cikin ku. Ka daina ganin sallarka da azuminka ka ce wai me yasa bala'i ya yawa, wasu suka jawo muku. Annabi ya ce za a hallaka ku idan datti yawa, in zunubi ya yawa, annabi ya ce bala'i zai mamaye ku. Shi yasa wancan aya ta ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron rigimar da fitinar da idan ta zo ba za ta ritsa da wanda suka yi aikin suka jango mota kadai ba, har da wanda bai ji bai gani ba. Yanzu wannan fitinar ta bandit ta shafi wanda bai ji bai gani ba ko ba ta shafa ba? Hasali ta fi shafan ma wanda bai ji bai gani ba. To shine wannan aya yake gaya mana, azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya, sai ce me? Wastamta'atum biha. Kun ji daɗi ta fuskan tafiyar da abin da kuke so na abin da ya kamata ku ji daɗi a lahira, kun tafiyar da shi a duniya. Wastamta'atum biha fal yawma tujzauna azabal huni. Allah ya ce yau ne za mu sakanka muku da azaba ta wulakanci. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda irin girman kai da kuke na fuskar rashin karɓan gaskiya, wa bima kuntum tafsukun, da irin fasikanci da kuke yi. Yanzu duk waɗanda suke ɓanna a duniyan nan, ka ƙara in dai ba su tuba, ka faɗa ka maimaita cewa rabansu na lahira suke ci. Shi yasa magabata duk lokacin da suka ga cewa sun samu kwanciyar hankali da arziki da walwala, sai su ta kuka. Me yasa? Sai hankalin su ya tashi cewa suna roƙon Allah, suna cewa Allah ya sa ba rabonmu da lahira muke ci ba. Domin akwai wanda in ya matsa sai Allah ya ce to an baka, amma kar ka manta rabanka na lahira kake ci. An ce bar kaza ka ki bari, duk ka ki bari, kuma sai Allah ya buɗa maka, ya dinga kana saba ma Allah kuma sai Allah yana buɗa maka, kana saba ma Allah kuma Allah yana ƙara buɗa maka ƙofofin arzikinsa. Da wallahi ka ji tsoron Allah, akwai matsala, rabanka na lahira kake ci. To yanzu ma zaka ji ana cewa wai ina na Allah ya sa a kawo mu za mu karɓa. Ko ba ka ji suna wani haka? Ina na Allah ya isa. Mutum ya yadda a'a ya ci a nan ya je lahirawa. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan shine ayar. Lokaci yayi ko? Saura minti 4. Lokaci yayi. Ƙarfe nawa yanzu? To ba za a ɗauko. Saboda wadda ayar da za mu shiga wasu kura aka adin tana da dan bayani akai. Wasu kura aka adin idan an zara za mu shiga cikin kissar annabi Hudu ne da shi da mutanensa. So ina ga zai fi kyau mu tsaya a nan zuwa gobe, sai mu tashi a asalin kissar, sai mu ji yadda abin zai kaya insha Allah. So saboda haka ya haƙuri za mu tsaya nan, amma in akwai mai tambaya cikin minti 4 da Allah ya ce ya rage, to yana iya yin tambaya shi kenan kawai sai mu wannan. In akwai mai tambaya ƙwaya ɗaya biyu sai a yi, in ba tambaya kuma sai mai addu'a kowa ya je huta. Wa alaikum assalam. Addu'an ok, wai addu'an da nake yi cikin muqaddima, Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allah ka datar da mu akan abin da kake so kuma ka yarda da shi. Shine ma'anar addu'a. Hikimar da yasa nake fara ta a karatu shine muna so duk abin da za mu faɗa ya zama Allah ya yarda da shi.
Sannan kuma ya zama Allah yana son sa. To duk abin da kake so kuma Allah ya so, sai ka hada da addu'a. To shi yasa muke addu'an cewa Allah, duk abin da za mu faɗa ya zamanto ka yarda da shi kuma kana son sa. To in kai haka, sai Allah ya tadatar da kai, duk abin da zaka faɗa ba za ka kauce hanya ba. Sabani yadda za ka ga wasu na sauka daga shoulder,